أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya cikin garin Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 11 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1436, wanda kuma yake daidai da 2 ga watan 1 miladiya ta 2015. A wannan majalisi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wanda wannan shine majalisinmu na 33 a tafsirin wannan sura, da za mu tashi daga kan aya ta 47, ya bani Isra'il.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Allah ta'ala ya ce, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin wattaqu yawman la tajzi nafsun 'an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha shafa'a wa la yu'khadhu minha 'adlun wa la hum yunsarun. Ya bani Isra'il, ya ku 'ya'yan Isra'il, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imomina da na yi muku, wa anni faddaltukum ala alalamin, kuma ni lalle na fifita ku akan mutanen duniya. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a, kuma ku ji tsoron wani yini wanda wata rai ba za ta wadatar da wata rai komai ba a cikinsa. Wala yuqbalu minha shafa'a, kuma ba za a karɓi wani ceto daga gare ta ba. Wala yu'khadhu minha 'adlun, kuma ba za a karɓi wani fansa ba daga wajenta. Wala hum yunsarun, kuma su ba waɗanda za a taimake su ba ne. Allah ta'ala ya ci gaba da tunawa banu Isra'il irin ni'imomin da ya yi wa iyayensu, wanda su ma waɗannan ni'imomin suka shafe su, wanda a yau suka manta da wannan ni'imomin da Allah ta'ala ya yi musu, ba su tsaya a kan godiya ga Allah ta'ala bisa ga waɗannan ni'imomi ba ta hanyar imani Da yadda da amincewa da manzon da ya turo musu da littafin da Allah ta'ala ya saukar na Alƙur'ani. Allah ce ka tuna musu, ko Allah ta'ala yake tuna musu ni'imomin da ya wa iyayensu da magabatansu, da daraja da Allah ta'ala ya ba su, da ɗaukaka da falala, ya aiko da manzanni daga cikinsu, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ya saukar musu da littattafai daban-daban, ya saukarwa da al'ummomin da suke zamaninsu irin waɗannan littattafai. Allah ta'ala ya zaɓe su, ya ba su ilimi a zamaninsu da babu wata al'ummar da take da ilimi kamar nasu. Wala qad ikhtarnahum ala ilmin ala alalamin. Allah ta'ala ce haƙiƙa mun zaɓe su bisa ga ilimin da muka ba su akan sauran mutane na duniya. Allah ta'ala yake gaya mana Annabi Musa ya tuna musu wannan ni'ima. Wa qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Ya ku mutane na, ku tuna ni'imar da Allah ta'ala ya muku. Idh ja'ala fikum anbiya, yayin da ya sanya annabawa a cikin ku, wa ja'alakum muluka, ya sanya ku masu sarauta, ya sanya ku kuka zama sarakai akan sauran jama'a. Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, ya ba ku abin da bai ba wa sauran halittu ba, bai ba wa sauran mutane ba. To shine Allah ta'ala a nan yake ƙara tuna ma waɗannan, duk da cewa ni'imar Allah ta'ala yana gaya wa yayi wa iyayensu, amma yake cewa yayi musu, kamar yadda muka ce saboda ni'imar da aka yi wa iyayenka to kai ma ta shafe ka, darajar da suke da ita kai ma za ka ɗosani wannan daraja. Ya bani Isra'il, ya ku ‘ya'yan Isra'il, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imar da na yi muku, wa anni faddaltukum ala al'alamina, kuma na fifita ku ala al'alamina. Al'alamina ko al'alamuna jam'i ne na alam. Alam kuma ana nufin dukkan wani abin da ba Allah ba. Saboda haka ya ƙunshi dukkan wasu halittu da Allah ta'ala ya yi wanda ba shi ba, da suke sammai ko da suke ƙasa. Saboda haka in aka ce alam ba ana nufin kawai halittun da suke doron ƙasa kaɗai ba, ya haɗa hadda halittun da Allah ta'ala ya a bayan a sararin samaniya. Dalilin da yake tabbatar da wannan faɗar Allah ta'ala lokacin da Fir'auna yake tambayar Annabi Musa, ƙala Fir'auna wa ma rabbul alamin, wane ne kuma rabbul alamin? Annabi Musa ya bashi ansa cewa rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Kaga ashe al'alam tunda cewa wa ma rabbul alamin, menene kuma ubangijin al'alamina halittu? Yace rabbus samawati wal ard, shine ubangijin sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakaninsu. Kaga ashe kalmar al'alamina ta ƙunshi dukkan wata halitta da Allah ta'ala yayi a cikin sararin samaniya take, ko a doron ƙasa take, ko tsakanin sama da ƙasa take. Saboda haka al'alam ismu jins ne wanda ana masa i'rabin muzakkar salim da wawun da nunun ko da ya'un da nun. Allah ta'ala ce ya fifita su alal alamina. Abinda ake nufi da fifita su alal alamina, ana nufin an fifita su akan alami zamanihim, wato duniyar lokacinsu. An fifita su akan duniyar lokacinsu. Wannan baya nufin an fifita su akan wannan al'umma, bal wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama ita ce afdalul ummati, ita ce mafi daraja, mafi tsada, mafi karamcin al'umma, kamar yadda Allah ta'ala ya nassanta haka. Shi kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kun kasance mafi alkhairin al'umma. Saboda haka wannan nassi ne karara da Ubangiji ta'ala ya nuna fifita wannan al'umma akan sauran al'ummomi gaba ɗaya. Haka ne ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad, hadithin Muawiya ibn Haida al-Qushairi radiyallahu ta'ala anhu, da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa antum tufuna 70 ummatan antum khairuha wa akramuha ala Allah.
Ku ne cikon al'ummomi 70, kuma ku ne mafi alkhairin waɗannan al'ummomi, kuma ku ne mafi karamci a gurin Allah. Wani hadisi ne hasan wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake nuna fifikon wannan al'umma akan dukkanin al'ummomin da suka gabace ta. Al'imam Muhammad Al'amin Ash-Shanqiti rahimahullah a cikin tafsirinsa Al'azbun Namir ya fito da wasu fuska ta fifita, ta nuna fifikon wannan al'umma akan al'ummar Annabi Musa alaihi salam. Ke cewa daga cikin abin da yake nuna fifikon wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama akan al'ummar Annabi Musa alaihi salam, Allah ta'ala ya faɗa dangane da al'ummar Annabi Musa yake cewa walau annahum aqamut tawrata wal injila wama unzila ilaihim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim minhum ummatun muqtasidatun wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun. Allah ta'ala ya ce walau annahum, da a ce su mutanen Annabi Musa wato Yahudawa, aqamut tawrata ko Yahudawa da Nasara, aqamut tawrata wal injil, sun tsaya wajen ɗabbaka hukunce-hukuncen attaura da na injila, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da abin da aka saukar musu daga ubangijinsu, la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, da sun ci arzikin Allah daga sama da ƙasa, daga sama da kuma ƙasan ƙafafuwansu. Allah ce minhum ummatun muqtasida, daga cikinsu akwai al'ummar da take tsaka-tsaki, wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun, da dama kuma daga cikinsu ayyukansu yayi muni. Ubangiji ta'ala a wannan ayar sai ya nuna mafi ƙololuwar daraja cikin al'ummar Annabi Musa alaihi salam su ne al'ummatul muqtasida, su ne mafi ƙololuwar daraja. Saɓanin wannan al'umma sai Allah ta'ala ya kasa ta gida uku. Shi thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah zalika huwa al-fadl al-kabir. Ubangiji ta'ala sai ya nuna wannan al'umma hawa uku ce ba hawa biyu ba. Allah ta'ala ya ce thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, sannan sai muka gadar da littafinmu ga al'ummar da muka zaɓa, wato ga mutanen da muka zaɓa daga cikin bayinmu, ita ce wannan al'umma. Faminhum zalimun li nafsihi, daga cikin wannan al'umma akwai wanda yake zaluntar kansa, wa minhum muqtasid, akwai wanda yake tsaka-tsaki, wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah, akwai kuma wanda yake mai fintinkau a cikin aikin alkhairi bi idnillahi, da izinin Allah, zalika huwa al-fadlul kabir, wannan ita ce falala mafi girma. Sai ce jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Aljannatayya na zama dindindin za su shiga su duka. Yuhallawna fiha min asawira min dhahab, ana musu ado da mundaye na zinari a cikinta da lu'lu'u, kuma kayan sa wasu tufafinsu alhariri ne. A nan kaga Allah ta'ala sai ya sanya cikin wato mafi koli cikin wannan al'umma ya zama sabiqun bil khairat. Wannan sabiqun bil khairat Ubangiji ta'ala bai nuna akwai shi a cikin Ahlul kitabi ba. Ahlul kitabi sai falalarsu ta fara daga muqtasid, sai kuma kathirun minhum sa'a ma ya'malun. Wannan kuma sai aka samu sabiqun bil khairat, aka samu muqtasid, sannan sai aka samu zalimun li nafsihi. Sabiqun bil khairat, abin zalimun li nafsihi shine wanda yake saban Allah, wani abin da Allah ya ce ka ayi yayi, wani abin da Allah ya ce ayi ya ki. Wannan shine zalimun nafsi. Al muqtasid shine wanda ya tsaya akan aikata abin da Allah ya wajabta masa na farali da barin abin da Allah ta'ala ya haramta masa na haramun, amma bai damu ya aikata nafilfilo ba. Wannan shine muqtasid. Sai sabiqun bil khairati, wanda yake fintinkau cikin aikin alkhairi, dukkan wani abin da za a ce alkhairi ne shi yana gaba gaba, su suna gaba, irin mun yi gaba sai kun taho. To wannan yan gaba dai gaba dai a aikin alkhairi babu su a waccan al'ummar da ta gabata sai a cikin wannan al'umma. To kaga wannan yana nuna fifikon wannan al'umma akan sauran al'ummomi. To amma Allah gaba ɗaya saboda rahamarsa da falalarsa Da ƙaunar da yake ma wannan al'umma, na farko dai gaba ɗaya kirawo su zaɓaɓɓu. Thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina. Allah ta'ala nuna su dukansu da zalimun da muqtasid da sabiqun bil khairat dukkan su zaɓaɓɓu ne a wurin Allah. Sannan kuma gaba ɗaya Allah ta'ala ya haɗa su ya ce jannatu adnin yadkhulunaha, wanda har wani malami yake cewa hukka li hadhihi alwaw an tuktaba bima'il ainain, wato ya cancanta wannan wawun din ta yadkhulu, tunda kaga wawul jam'i ce, ma'ana dukkan waɗancan ba a ce yadkhula, da an ce yadkhula ne ha kaga an zubar da ɗaya. To aka zubar da ɗaya, wa kake zaton za a zubar cikin kaso uku ɗin nan? Zalimun li nafsi. To sai aka ce yadkhulu, to wannan wawun ɗin ta yi ma wannan malami daɗi, ya ce wannan wawun ɗin ya cancanta ko ruwan idanu a tsiyaye a rubuta ta da shi. Wato da za a rasa tawadar rubuta ta a ce sai ka tsiyaye ruwan idanunka ka rubuta wannan wawun ɗin, za ka so ka rubuta ta da shi. To kaga wannan yana nuna maka falalar wannan al'umma. Ya ce kuma daga cikin abin da yake ƙara fito da falala ko rashinta, daraja ɗaukaka ko rashinsa, shine Allah ta'ala ya jarrabe mutum da abin tsoro ko ya jarrabe shi da abin kwaɗayi. Idan ya ci jarraba wannan ya zama na ya samu matsayi da martaba a gurin Allah, in kuma ya faɗi jarrabawa ɗin ya zama a ƙasa. To Ubangiji ta'ala ya jarrabe al'ummar Banu Isra'ila da abin tsoro kamar yadda ya jarrabe su da abin kwaɗayi. Hakanan ya jarrabe wannan al'umma da abin tsoro kamar yadda ya jarrabe wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin kwaɗayi. To wajen wannan jarrabawar da yadda ta kaya, shi kansa zai ƙara fito maka da falalar wannan al'umma. Tsoron da abin tsoro da Allah ta'ala ya jarrabe wannan al'umma da shi shine abin da ya jarrabe sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi lokacin da suka fita yaƙin Badar. Asali ba su fita yaƙi ba, asali ba yaƙi suka fita ba, sun fita ne su je su tare Sufyan mai dawowa daga Sham domin su ƙwace abin da yake tare da shi, su zama fansar abin da aka ƙwace musu a Makka. Amma Abu Sufyan ya samu ya kubuce, ya tsere, ya bi wata hanyar da ba a tsammani. Daga can kuma ya je ya yi gangami na Ƙuraishawa da waɗanda ba Ƙuraishawa ba, sauran Larabawa suka yi wato cincirindo suka nufo Madina domin su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. A daidai lokacin su kimanin 1000 musulmi kuma wasu futu mutum 313 ba. To a daidai wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya musu ga halin da ake ciki, domin 'yan leƙen asiri sun kawo masa labarin rahoton yawan Ƙuraishawa da suka fito suka yi wa gangami kwansu da kwankwasa su cikin shiri, tunda su musulmi a lokacin ba su fita da shiri ba, sun dai fita akan za su je su tare wani ɗan ayari na fataki. Saboda haka ba wani shiri aka fito na yaƙi ba, don haka abin hawan ma ba a da shi, ba a isasshen makami. Saboda haka ga kuma waɗancan sun fito da shirin yaƙi, ga yawa ga yawan makami, miyagun makamai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbansa, to yanzu ya za a yi? To a shine a nan a lokacin al-Miqdad ibn al-Aswad, al-Miqdad ibn Amr, da kun san shi mutumin Yaman ne, ya zo Makka, daga nan kuma ya shiga musulunci, ya zama ɗaya daga cikin as-sabiqun al-awwalun, aka yi hijira da shi. Shine yake ya tashi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, law sirta bina ila barkil ghimad ko ila birkil ghimad la sirna la jaladna min dunihi ma'aka hatta tablugha, walau khudta bina ubab al-bahr la khudnahu ma'ak. Yace ya Rasulullah, idan ka ce za ka ja mu zuwa wani gari da ake kira Birkil Ghimad ko Birkil Ghimad, ana cewa gari ne na Habashawa, to za mu je mu yi fafutuka har sai ka isa wannan gari. Idan kuma ka ce cikin teku za mu tsunduma mu da kai, to za mu tsunduma mu bi ka. Wala naqulu kama qala ashabu Musa li Musa fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Ba za mu taɓa gaya maka irin abin da mutanen Annabi Musa suka gaya masa ba, cewa ka tafi kai da Ubangijinka ku yi yaƙin ku biyu, mu muna nan muna jiran ku, ku je ku dawo.
Ya ce mu abin da za mu ce muku, bal inna ma'akum wa inna ma'aka muqatilun, mu tare da kai muke, za mu yi yaƙi. Annabi ya sake maimaita maganarsa, ya ce dai me kuke gani? Sa'ad ibn Mu'adh ya tashi ya ce ya Rasulullahi, ka annaka ta'nina ma'ashir al-ansar, mu kake nufi kenan, mu dandazan ansarawa. Saboda a lailatul aqaba, daren da aka yi mubaya'ar aqaba ta biyu da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sun ba da sharaɗi, sun yarda cewa za su kare Annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda suke kare 'ya'yansu da matansu, amma da sharaɗin ya kasance a cikin garin Madina. Wato an kawo masa farmaki a cikin garin Madina, amma bai sharɗanta musu cewa har a wajen Madina ba. To yanzu kuma gashi wani farmaki ne a wajen Madina, ba a cikin garin Madina ba. To yaya, tunda ba wannan sharaɗin, yanzu za su fito su yi fito na fito da waɗannan su kare shi koko a'a, tunda ba a yi wannan sharaɗin ba sai abin da hali ya yi. To shi yasa yake so ya ji bakin ta al'ansar, ba abin da ba irin su al-Miqdad ibn Amr yake so ya ji ba. Miqdad ibn Amr shi ma hijira aka yi tare da shi, ma bako ne. Yanzu yana so ya ji yan gari yaya batun sharaɗi. Shine Sa'ad ibn Mu'adh ya ce ka annaka ta'nina ya Rasulullah, kamar dai mu kake nufi da maganarka. Ya ce da shi wallahi inna qaumun suburun fil liqa, suduqun suburun fil harb, suduqun fil liqa, wallahi ma nakrahu an nalqa aduwak hatta tara minna ma yuqirru aynak, wallahi laqad takhallafa anka aqwamun law alimu annaka talqa kaidan ma takhallafa anka minhum rajul. Sa'ad ibn Mu'adh ya ce to wallahi mu mutane ne masu haƙuri da juriya da kafiya wajen yaƙi, mutane ne masu gaskiya wajen haɗuwa da abokan gaba. Ba mu ƙi a yanzu ma mu haɗu da abokan gabanmu ba domin mu nuna maka abin da zai faranta maka rai. Ce wallahi laqad takhallafa anka aqwamun, ce wasu mutane ba su biyo ka ba, sun zauna a Madina, saboda lokacin annabi da zai fito ba a wajabta wa kowa fitowa ba, saboda ba yaƙi za a fita ba, wanda zai fito ya zo, wanda ba zai zo ba ya zamansa, ba dole. To shi ne yake gaya masa, ya ce to akwai mutanen da suka zauna da sun san cewa za su ka haɗu da wannan makircin, ma ta khallafa anka minhum rajul, da ba mutum ɗaya da zai zauna gida ya barka, da duka suna nan. To kaga an jarrabe su da wani hali na tsoro, mutum 300 za su kafsa da mutum 1000, kuma sun ci wannan jarabawa. Saɓanin Banu Isra'il, yayin da aka jarrabe su da abin tsoro, sai abin da Allah ta'ala ya ba mu labari a cikin suratul Ma'ida ya faru gare su lokacin da annabi Musa ya ce udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Sai suka ce qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Yace ku shiga ƙasa mai tsarki da Allah ya wajabta muku ku shiga, ita ce Baitul Maqdis. Bayan sun baro Masar sun kuɓuta daga azabar Fir'auna, Allah ya halaka abokin gabansu Fir'auna da mutanensa. Ce to ku shiga Baitul Maqdis. Su ce inna fiha qauman jabbarina, ce a cikinsa akwai mutane waɗanda suke masu jabberanci, masu ƙarfin tsiya. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, mu fa ba za mu iya shiga ba sai in sun fita. To waye zai fita daga garinsa kawai ce mun fita ku shigo? A wannan maganar banza ce. Lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. In sun fita to za mu shiga. Me ma'anar in sun fita za ku shiga? To waye zai fita da gidansa kawai ce ku shigo? Ƙarshe da aka yi ta musu wa'azi, aka yi ta musu wa'azi, wasu mutum biyu daga cikin suka yi ta musu wa qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihim adkhulu alaihim albab fa idza dakhaltum fa innakum ghalibuna wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Sai suka sake cewa qalu lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qa'idun. Suka yanke magana, kaga har abada fa ba yadda za a yi mu shiga garin nan. Fadhhab anta wa rabbuka, Da kai da Ubangijinka da ya ce za ku yi yaƙin nan, ku je ku yi yaƙin ku biyu. Inna hahuna qa'iduna, muna nan zaune, in kun gama kun yi nasara ku zo ku sanar da mu. Kaga can Allah ta'ala, nan Allah ta'ala ya jarrabi al'ummar Banu Isra'ila da abin tsoro su je su yaƙi da jababira, amma sun ji tsoro sun kasa cin wannan jarabawa. Amma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa, Allah ya jarrabe su da wannan suka ci, to ba za su yi irin ta Annabi Musa ba. Anan wake gaba? Babu shakka al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana gaba. Haka nan Allah ta'ala ya jarrabe al'ummar Banu Isra'ila da abin kwaɗayi, yayin da Allah ta'ala ya jarrabe su da haramta musu abin su ɗin kifi, ya haramta musu su na kifi ranar Asabar. Wasalhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi as-sabt idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Allah ta'ala ya jarrabe su, ya haramta musu su yi su yi su ɗin kifi ranar Asabar. Ya zama da sai suka riƙa dabara da kwaɗayin kifin ya riga ya abin nan ya taso musu, sai suka riƙa dabara suna sa koma su daren Juma'a, saboda haka da Asabar ba za su fita ba, abin da ɗinsu tarkon su ya cika da kifi, sai ran Lahadi sai su zo su har hada su fita, wai ai ba su fita ranar Asabar. Saboda haka suka yi ta'addanci, suka keta wannan alfarma da Ubangiji ta'ala da wannan haramci da Allah ta'ala ya musu. Ubangiji ta'ala ya shafe su suka koma qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, ya mai da su birrai kaskantattu wulakantattu. Amma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya jarrabe su, su ma ya haramta musu su yi su abin nan, su yi farautar nama a lokacin da suka fita Umar al-Hudaybiyah, Umratul Hudaybiyah. Allah ya ce suna cikin ihrami kada su sake su yi farauta. Balarabe ya saba da farauta, ga nama yana gari an ce kai ya taba. Ya ayyuhal ladzina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib faman i'tada ba'da dhalika falahu adhabun alim. Ubangiji ta'ala ce ya ku waɗanda suka yi imani, Allah zai jarrabe ku da abun farauta. Tanaluhu aydikum, wani zai zo ma abin da kake son ka kama gashi kusa da kai, da hannu zaka kama, ko ka sa mashin ka ka soke shi. Tanaluhu aydikum wa rimahukum. Da yake Ubangiji ta'ala da jarraba, ga su suna kwaɗayin nama suna mayatarsa, amma kuma an ce ka su yi abin da shi kuma abin farauta kamar ya sani, sai riƙa zagayawa, zo zazzagaya su, inda za su sa hannu ma da hannu za su kama, ba sai abin da ba. Allah ce liya'lama man yakhafuhu bil liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib, dan Allah ya san wane ne zike tsoronsa duk da baya ganin sa. Kuma suka ci wannan jarabawa, ba wanda ya sa hannunsa ya taɓa abin farautar nan, ba wanda ya miƙa hannunsa ya kama wani abin farauta babba ko ƙarami. Waɗancan an jarraba su sun faɗi, Allah ya bar da su birrai, waɗannan kuma suka ci jarabawa. Kaga Ubangiji ta'ala ya nuna maka fifiko da ya musu, ya nuna maka fifikon wannan al'umma akan al'umma Banu Isra'il. Ya jarraba su da abin tsoro ba su ci ba, waɗannan ya jarraba su da abin tsoro sun ci. Ya jarraba su da abin kwaɗayi sun kasa haɗa kwaɗayinsu, waɗannan kuma Allah ya jarraba su da abin kwaɗayi sun yi haƙuri. Saboda haka wannan fuskoki ne guda biyu da za su nuna maka fifikon wannan al'umma akan al'ummar Banu Isra'il. Saboda haka da Allah ta'ala ya ce wa anni faddaltukum ala al'alamin, yana nufin al'alamin alamin zamanihim, kamar yadda dama daga cikin malamai tafsiri suka ambata, yana nufin zamaninsu, wato mutanen zamaninsu ko halittun zamaninsu, saboda Allah ya fifita su da ilimi, ya fifita su da annabawa. Wasu suka ce ana nufin yawan annabawa, fifikon da ake nufi ta wani ɓangare ne ba daga dukkan bangarori ba. Saboda haka fifikon da Allah yake nufi faddaltukum yana nufin ya fifita su da yawan annabawa, ba wai yana nufin ya fifita su akan kowace al'umma ba. To amma kalmar alamina tana nuna sabanin haka, tana nuna akasin haka, tunda al'alam ya shafi kowa da kowa. Amma kasancewar a gabaninsu akwai Annabi Ibrahim alaihi salam, babu wani annabi cikin annabawan Banu Isra'ila da ya kama Kafarsa. Babu wani annabi cikin annabawan Banu Isra'ila da ya kai Annabi Ibrahim alaihissalam. Bayan su kuma akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda cikin annabawan Banu Isra'ila babu wanda ya kai shi. Kaga ashe kenan ana nufin na zamanin su kawai, iya na zamanin su ake nufi ana. Don haka su kadai Allah ta'ala ya fifita a kan waɗannan na zamanin nasu, Allah ta'ala ya fifita su. Ana tuna ma waɗannan cewa to ku zo ku yi imani in kuna son ku ƙara samun wata ɗaukaka da daraja fiye da wanda iyayenku suka samu, ku zo ku shiga cikin tawagar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ku samu ɗaukaka ma fiye da wacce iyayenku suka samu. Kaga wannan duk tayi ne ake musu, kuma ana tuna musu ni'imar da Allah ya yi iyayensu. Sannan Allah ya ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Ku ji tsoron wani yini da wata rai ba za ta isarwa da wata rai komai ba. Saboda haka wannan yini ne sifarsa kowa ta kansa yake. Darajar wani da matsayinsa nashi ne, darajarsa ce, matsayinsa ne, aikinsa ne. Kai ma naka aikin ne zai amfane ka. Hakanan wanda zai yi laifi shi zai ɗau alhakin laifuffukansa, wani ba zai ɗauke masa ba. La tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha shafa'a. Ba za a karɓi ceto daga wajen wata rai ba. Ash-shafa'a, abinda ake nufi ash-shafa'a a harshen Larabci shine wani ya shiga tsakiya domin jawo ma wani amfani ko kuma ya ije masa abin da zai cutar da shi. Wani ya zama tsaka-tsaki wajen ya jawo ma wani amfani ko kuma ya raba shi da wani abin da zai cutar da shi. Asali daga kalma ashafa ne, shafa diddi ne na wutiri, cika da mara. Saboda sahibul haja mai buƙata shi kadai ne, yana da bukatarsa, sai wannan da zai taimaka masa ya zo suka haɗu sai suka zama su biyu. To shi ne sai aka ce shafa'a. Ya tashi daga shi kadai sun zama su biyu da shi da wanda zai taimaka masa. Wannan shine ma'anar shafa'a. Shafa'a a duniya, kaga wani yana buƙatar a taimaka masa, a nema masa wasu alfarma da kake ganin kai za ka iya, yana cikin damuwa, yana cikin matsala, kuma kai ɗin nan kana da damar ka taimaka masa. To wannan wasu malamai suna cewa haƙƙi ne na wajibi, haƙƙi ne na wajibi a tsaya a ga an yi ma wannan, nema masa wannan alfarmar, matuƙar dai akwai iko a kanta. Idan abin da yake mai kyau ne to wajibi ne, abin da yake shafa'a akan abin da yake ba shi da kyau wannan haramun ne. Idan mutum ya yi shafa'a akan abin da ba mai kyau ba ne, abin da yake laifi ne, to wannan ya ɗau laifi. Allah ta'ala na ce man yashfa shafa'atan hasana yakul lahu nasibun minha wa man yashfa shafa'atan sayyi'a yakul lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Ubangiji ta'ala ce man yashfa shafa'atan hasana, wanda duk yayi kyakkyawan wato ceto shafa'a, yakul lahu nasibun minha, shi ma zai zama yana da wani sakamako, wani kaso na sakamako daga wannan aiki da yayi. Hakanan wanda ya mummunar shafa'a, ya nemi alfarma abin da ba gaskiya ba, alfarma a dan nemi wani haƙƙi ko a cutar da wani, to shi ma yana da laifi na wannan shiga cikin wannan magana don a canye ma wani haƙƙi ko a danne wani haƙƙi ko a ainihin cutar da wani. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Imam al-Bukhari da Abu Dawud da Imam Ahmad da Tirmidhi da Imam Ahmad suka ruwaito hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ishfa'u tu'jaru yaqdi Allahu ala lisani nabiyhi ma sha. Ishfa'u tu'jaru, ku nema wa junan ku, nema wa ƴan uwanku alfarma, ku yi musu shafa'a, za a ba ku lada. Yaqdi Allahu ala lisani nabiyhi ma sha, Allah yana hukunta abin da ya ga dama bisa harshen annabinsa sallallahu alaihi wa sallam. A nan Allah ta'ala yana cewa wala yuqbalu minha shafa'a, ba za a karɓi ceto daga wata rai ba, wata rai ba za ta ceto wata rai ba. A nan Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun nuna ceton da aka kore Laisa ala umumihi, nafi shafa'ati laysa ala umumihi, ba duka ceto ne aka kore ba. Akwai bayani dalla dalla, daki daki dangane da shafa'a. Akwai shafa'ar da take sabita, tabbatacciya a shari'a, akwai wacce shari'a ta kore ta, ba tabbatacciya ba ce. Shafa'ar da shari'a ta kore, wacce babu ita kuma ba za ta yiwu ba, ita ce shafa'a ga kafirai, a ceci kafirai ranar gobe kiyama, domin kafirai shafa'a ba za ta amfane su ba kwata-kwata har abada. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina, Allah ta'ala ce ceton masu ceto ba zai amfane su ba, ba zai amfani kafirai ba. Fama lana min shafi'in, ce ba mu da waɗanda za su cece mu. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyati mushfiqun. Saboda haka babu wani wanda zai ceci wani kafiri a ranar gobe kiyama. Allah ta'ala ya ce mala'iku ba za su ceto ba illa liman irtada, sai ga wanda Allah ya yarda da shi, ya yarda da aikinsa. Kaga ashe kafiri ba za a cece shi ba, saboda ya ce wala yarda li'ibadihi al-kufr. Tunda an ce ba za a ceci wani ba sai wanda Allah ya yarda da shi, ya yarda da aikinsa, kaga kafiri ba zai samu wannan ba, saboda shi aikinsa Allah ce ba zai yarda da wannan ba. Saboda haka shafa'atul kuffari mamnu'atun shar'an bi ijma'il muslimin. Musulmi kakaf sun yi ijma'i cewa babu wani kafiri da ceto zai amfane shi a ranar gobe kiyama, babu wani istisna'i togaciya sai ga sha'anin Abu Talib, baffan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi ma amfanin da za ta yi masa shine a fito da shi daga azaba mafi tsanani a kawo shi ga azaba mai sauƙi. Azabar mai sauƙi kuma da za a kawo shi shine a sa shi inda wato za a riƙa ƙona shi ta ƙasa, ta ƙafarsa, amma ƙwaƙwalwarsa na raɓaɓɓaka. Ce la'allahu tanfa'uhu shafa'ati, kamar yadda Annabi ya faɗa hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, ce la'alla ceto na ya amfane shi. Fa yuj'alu fi dahdahin min nar yablughu ka'bai, a sa shi a cikin wata sauƙaƙaƙƙiyar wuta wacce za ta riƙa kama wato abin nan idanun ƙafafuwansa. Lahu na'lani yaghli minhuma dimaguhu, yana sanye da takalma guda biyu wanda ƙwaƙwalwarsa za ta riƙa ɓaɓɓaka da wannan. To wannan shine istisna'in, shi ba a fitar da shi ba, a'a zai samu sassauci ne da wannan shafa'a ɗin. Amma banda wannan babu wani kafiri da zai samu wata shafa'a bil ijma. Shafa'a al-manfiya haka ne yana daga cikin ceton da aka kore, shine a yi ceto ba da izinin Allah ba. A ce an yi ceto ba da izinin rabbis samawati wal ardi ba, wannan babu shi bi ijma'il musulmi. Musulmi kakkaf sun yi ijma'i akan wannan ba za ta yi ba, saboda faɗar Alƙur'ani, man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, wane ne zai yi ceto indahu a wajen Ubangiji illa bi iznihi, sai da izininsa. Wanda zai yi da'awar cewa shi zai yi ceto ko ba izinin Allah, wannan kafirci ne, shirka ce, kafirci ne. Babu wanda ya isa ya ceto a gaban Allah sai Allah ya masa izini. Idan Annabi sallallahu alaihi wa sallam a shafa'atul uzma bai iya ceto ba sai da ya je gaban Ubangiji ya faɗi ya yi sujjada, ya yabi Allah da kirari iri-iri wanda a lokacin aka kinsa masa shi. Aka ce da shi irfa ra'sak wasal tu'ta washfa tushaffa, daga kanka, dago kanka, tambayi a baka, nemi ceto a baka. Kusan da ya ce ya Ubangiji al'umma. To idan har Annabi sallallahu alaihi wa sallama da martabarsa da darajarsa da ɗaukakarsa a gurin Allah sai ya je ya nemo izini, ina ga wani da zai ce shi kawai Ya isa kawai zai cece ka. Har ka ba da wasu labaran banza da wofi. Saboda haka su kafirai sun riƙa yin wannan cika baki cewa su suna bautawa da abin da suke bautawa dan za su cece su a gurin Allah. Ba kuma fa Allah ne ya ce musu ku bauta musu za su cece ku ba, a'a kawai haka nan. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yadhurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wa la fil ard subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ashe kaga wani ya cika baki cewa za a cece shi, ko wani ya ce zan cece ka, haka kawai ba gaira ba dalili, to wannan shirka ce. Allah ce wa ya'buduna min dunillahi, suna bautawa abin da ba Allah ba, ma la yadhurruhum wa la yanfa'uhum, abin da ba zai cutar da su komai ba, ba zai amfane su da komai ba. Wa yaquluna, suna cika baki, suna hauma, suna cewa ha'ula'i shufa'una inda Allah, waɗannan su ne za su yi mana ceto a gurin Allah. Allah ce kul, ka ce atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard, za ku gaya wa Allah labarin da bai sani ba a cikin sammai ko a ƙasa. Subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah, wa ta'ala kuma ya ɗaukaka, amma yushrikuna, game da abin da suke shirka. Ashe kaga wani ya ce da wani zai cece shi haka kawai ba izinin Allah, ba yarda da shi, to wannan shirka ce. Shi yasa Allah ta'ala ce subhanahu wa ta'ala amma yushriku. Sheikh Muhammad Al-Amin Shankiti yake cewa fuskar kasancewar wannan shafa'a irin wannan shirka ce da Allah. Walillahi al-mathalul a'la. Sarakunan duniya ana iya wa ɗayansu laifi, ya cika da hushi, ya kai matuƙa ga hushi, ya riƙa jin cewa yau in ya kama wanda ya masa laifin nan sai ya yi gunduwa-gunduwa da shi saboda ɓacin rai. Sai wani mai daraja mai ƙarfi sai ya zo ya nemi a yafe masa. Bayan yadda da yake ji zai yi gunduwa-gunduwa da mutumin nan, ga wani da ya fi shi ƙarfi wanda yake da faɗa a ji ya zo ya ce a ƙyale shi. In ya ƙi ƙyale shi, shi kuma zai cutar da shi. Saboda tsoro sai ya ƙyale shi, haƙura. Allah za a yi masa wannan? Allah baya tsoron kowa, baya shayin kowa, ba wanda isa ya cuce shi, ba wanda isa ya amfanar da shi. Saboda haka kaga babu batun a ce wani ya zazzare wa Allah ido, yana da cewa in bai ƙyale shi ba zai cutar da shi. Ce man zallazi yashfa'u indahu, babu wanda zai yi ceto a gurin Allah illa bi iznihi, sai da izininsa. To kaga sai da izininsa din ita ce shafa'a ga mu'minai. Ashe kaga akwai shafa'a ga mu'minai da izinin rabbis samawati wal ard, shi zai ba da izini. Wannan ja'izatun shar'an kuma wa waqi'atun kama dallat alaiha nusus. Nusus na alqur'ani da sunna sun nuna wannan. Allah ce wala yashfa'una illa liman irtada wa min khashyatihi mushfiqun. Mala'iku ba sa ceton wani sai wanda Allah ya yarda da shi. Ashe kaga in Allah ya yarda da mutum, Allah ta'ala zai iya ba da izini a cece shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da shafa'atul kubra wacce kowa da kowa zai shiga ƙarƙashin inuwarta. Lema ce ta lahira wadda kowa da kowa zai shiga ƙarƙashinta, annabawa da manzanni, kowa sai ya shiga ƙarƙashinta. Shi yasa lokacin da za a je gurin Annabi Adam, a je gurin Annabi Nuhu, a zo gurin Annabi Ibrahim, a zo duk za su ce nafsi nafsi, ba wanda zai iya, a ƙara gaba. Sai an zo kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana laha, ana laha. To wannan ita ce ash-shafa'atul kubra, ash-shafa'atul uzma, wanda da mumini da kafiri da kowa Saboda shafa'a ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi lokacin da Allah ta'ala zai saukar da rana dab da dab da kwakwalen mutane. Saboda ka kwakwale na raɓaɓɓaka a lokacin, kowa so yake a yi hisabi kawai, shi dai a yi hisabi, inda ma duk zai tafi ya tafi. Ita ce abinda Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul Isra: asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Tsammanin ubangijin ka ya tashe ka a wani matsayi da kowa zai yaba maka, matsayin shayabo. Shi ne wannan lokacin wanda ya tafsirin suratul Isra mun yi magana akan wannan ayar. Imam Muslim a cikin littafinsa ingantacce ya fitar da hadisi na Abu Sa'id al-Khudri, hadisi ne mai tsawo wanda zai faɗi abinda zai gudana a filin mahshar lokacin da Allah ta'ala zai ce kowa ya bi abin da yake bautawa, kowa ya bi abin da yake bauta. Don haka duk masu bautar wani abu ba Allah ba za su tashi su bi wannan abu. Yahudu su tsaya a ce kuya ba ku tafi, suka ce ai su Uzairu suke bautawa, kuma Uzairu dan Allah ne. Allah ce a ƙarya kuke yi, Allah bai riƙi ɗa ba. Saboda haka a ja su zuwa wuta. Nasara wa kuke bautawa? Su ce ai su Annabi Isa dan Allah suke bauta. Su ma ce ƙarya kuke, Allah ba ya da ɗa, a tafi da su wuta. Bayan an gama watsa su wuta, sai ya zama da saura muminai, barruhum wa fajiruhum, na kirki da na banza, su suka yi saura. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta idza khalasa almu'minuna minan nar fa wallazi nafsi biyadihi. Bayan an yi hawan siradi, wasu tun anan sun tsunduma cikin wuta, Allah ka kiyashe mu, wasu sun sha da kyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, ma minkum min ahadin bi ashadda munashadatan lillahi fi istiqsa'il haqqi min almu'minina lillahi yawm alqiyamah li ikhwanihim alladhina fi an-nar. Ce babu wani, na rantse da wanda raina ake hannunsa, babu wani daga cikin kuku da yake da tsananin bibiyar nemo haƙƙin wani kamar yadda muminai a wannan rana suke ƙoƙari da bibiya da tsananin nemo haƙƙin 'yan uwansu muminai da suka shiga wuta a gurin Allah ta'ala. Wasu sun tsundama wuta suna ga kuma muminai ne, su ce ya rabbana, ya ubangijinmu, rabbana kanu yasumuna ma'ana wa yusalluna ma'ana wa yahujjuna. Waɗannan da suka faɗa wutan nan da su muke sallah, azumi ya zo tare ake yi, hajjin nan suna zuwa, amma ga su sun shiga wuta. Allah a duba lamarinsu. Allah ya ce fa yuqalu lahum akhriju man araftum, ku fito da wanda duk kuka gane shi, wanda kuka fahimci mumini ne, dan uwa ne, a fito da shi. Fatuharramu suwaruhum ala nar, Allah zai haramta ma wuta babbake kamanninsu. Saboda haka sun leƙa wuta za su ga kowa da kamarsa, tar za su gane kowa. Fa yukhrijuna khalqan kathiran qad akhadhat an-naru ila nisfi saqaihi wa ila rukbatayhi. Annabi ya ce su za su fitar da halittu mai yawa, wani wuta ta kai ƙorinsa, wani wuta ta kai gwiwarsa, kowa gwargwadon irin laifin da ya tafka. Saboda haka su yi ta tsamo su, su yi ta tsamo su, su yi ta tsamo su, sai sun fito da dama. Sun mai na rabbana ma baqiya bi fiha ahadun mimman amartana bihi, babu wani da ya saura cikin waɗanda ka ba mu umarni, ka ba mu damar mu iya fito da su. Sun tsame duk wanda suka sani da shi ake sallah, azumi da shi ake yi, yana hajji, sun tsamo shi. Saboda haka su ce Allah duk mun gama tsamo su, ba wanda ya saura. Sai Allah ce irji'u, ku koma. Fama wajadtum fi qalbihi mithqala dinarin min khairin fa akhrijuhu. Ku je wanda kuka samu gwargwadon ƙwayar dinari, zinari a zuciyarsa na imani, ku fito da shi. Ce ya za a yi su gane imani a lahira haske yake, Haske yake a zuciya, za su hango haskensa. Nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim. A nan kuma ake samun hasken. Saboda haka ku je wanda kuka ga alaman imani ko da ƙwayar dinari ce, wato zinari, ku fito da shi. Ya ce fa yukhrijuna khalqan kathiran, su je su fito da halittu masu yawa. Thumma yaquluna rabbana lam nazar fiha ahadan mimman amartana, ya Allah ba wanda ya ragowa cikin wanda ka umarce mu, duk mun fito da su. Sannan Allah ya sake cewa irji'u, ku kuma komawa. Fama wajadtum fi qalbihi mithqala nisfi dinarin min khairin fa akhrijuhu, wanda kuka samu gwargwadon rabin dinari na alkhairi ku fito da shi. Fa yukhrijuna khalqan kathiran, su sake komawa su fito da mutane masu yawa. Sannan su sake dawowa gurin Allah sai rabbana lam nazar fiha mimman amartana ahadan, ya Allah ba ɗaya da ya saura cikin wanda kai ba mu umarni mu fitar da su. Allah ya sake cewa da su irji'u, ku sake komawa. Faman wajadtum fi qalbihi mithqala dharratin min khairin fa akhrijuhu, wanda kuka samu daidai da ƙwayar komayya ta alkhairi a zuciyarsa ku fito da shi. Fa yukhrijuna khalqan kathiran, su fito da mutane da yawa. Sannan a sake cewa, su sake cewa rabbana lam nazar mimman amartana ahadan, duk wanda ka umarce mu ɗin nan mun fito da su, ba wanda ya saura. Abu Sa'id al-Khudri ya ce in lam tusaddiquni bi hadha al-hadith faqra'u in shi'tum inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Shi in ba ku gaskata hadisi na ku karanta fadar Allah, inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra, Allah baya zalunci gwargwadon ƙwayar zarra. Fa in taku hasanatan, in ta zan kyakkyawan aiki ne, yudha'ifha, Allah na ninninka ta, wa yu'ti min ladunhu ajran azima, yana ba da wani lada mai gagarumin girma daga wajensa. To shine Allah ta'ala a lokacin zai ce shafa'atil mala'ika wa shafa'an nabiyuna wa shafa'al mu'minuna wa lam yabqa illa arhamar rahimin. Mala'iku sun yi nasu ceton, inji Allah. Ya ce annabawa sun yi cetonsu, muminai sun yi nasu sun gama, saura arhamur rahimi. Wannan duk ba a zo kan shi Ubangiji ba. Fa yaqbidu qabdatan minan nari, nabi ya ce sai ya damki damka ta wuta. Ya za ka kiyasta damkar Ubangiji? Fa yukhriju qauman lam ya'malu khairan qattu qad aadu humama, ya fito da wasu mutanen da ba su taɓa aikata alkhairi ba, sun zama baƙaƙiƙirin kamar gawayi. Fayulqihim fi nahrin fi afwahi janna, a jefa su cikin wata ƙorama a bakin gidan aljanna, ƙofar gidan aljanna. Fayakhrujuna kama takhruju alhibbatu fi hamil as-sayl, nan da nan sai su tsuro kamar yadda ƙwaya abin nan ciyawa take fitowa a inda ta ji danshin ruwa da ya gudana. Annabi ya ce ala tarawna takunu ila al-hajar aw ila ash-shajar ma yakunu ila ash-shamsi usayfir wa ukhaydir. Annabi ya ce ba ku gani ba, tana kasancewa a daidai dutse ko a jikin itaciya, idan rana na samunta za ta fatsi ko ta yi jaja ko ta yi koriya. Wa ma yakunu minha ila dhilli yakunu abyad, wacce take daidai da iska abin nan rana take samun, inuwa take samun ta yi fari. Sahabbai suka ce ya rasulullahi ka annaka kunta tar'a bil badiya, kamar wanda yake makiyayi a ƙauye, wato yadda ya san irin tsiro yadda yake fitowa. Annabi ya ce fa yakhrujuna kal lu'lu'i fi riqabihim al khawatim, a fito da su bayan an sa su a cikin wannan su fake fitowa wata ƙira ta musamman, suna haske kamar lu'ulu'u da sitamfi a wuyansu. Ya'rifuhum ahlul janna, yan aljanna suna sanin su, su ne ake kira aljahannabiyuna.
A aljanna da an ga stamfi, a jahannami ne a shekara. Ha'ula'i utaqa'ullah, waɗannan su ne waɗanda Allah ta'ala yake ‘yanta su, waɗanda Allah ta'ala yake shigar da su aljanna bai ghairi amalin amaluhu wala khairin qaddamu. Su Allah ta'ala ya turo su ce ya ‘yanta su, ce udkhulul janna fama ra'aytumuhu fa huwa lakum. Ku shiga aljanna, duk abin da kuka gani a cikin aljanna ku ɗauka ku ci naku ne. Fa yaquluna rabbana, sai ya ubangiji, a'taytana ma lam tu'ti ahadan min al'alamin. Su fa waɗannan da yanzu aka tsamo su daga wuta aka kai su aljanna, suka ga duk abin da yake cikin aljanna aka ce duk naku ne, suka ce ya Allah ka ba mu abin da ba wanda ka ba a duniya. Suna zaton duk sun fi kowa. Allah ta'ala ya ce lakum indi afdalu min hadha, zan ba ku abin da yafi wannan. Fa yaqulu ya rabbana ayyu shay'in afdalu min hadha, akwai wani abu da zaka ba mu kuma da yafi wannan? Allah ya ce ridaya fala asqatu alaikum ba'dahu abadan, zan ba ku yarda ta da har abada ba zan yi hushi da ku ba. To wannan ceto ne akwai shi. Malamai suka ce duk wanda bai yi imani da shi ba, tunda akwai mu'tazila, akwai 'yan ba ruwanmu da hadisi, sun ce babu ceto. Malamai suka ce to duk wanda bai imani da su ba, Allah ka haramta masa wannan ceto. Ana ce mun lokaci yayi, zan tsaya anan. Abinda muka yi daidai ba daidai ba, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.